Menene amfanin dabino da yalo a jikin ɗan adam? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Amfanin dabino da yalo a jikin ɗan adam. Ka nemi dabino mai kyau, mai laushi, ba mai ƙarfi ba, misali ƙwara 5 haka, da yalo guda ɗaya wanda ya nuna shi ma mai kyau. Zaka samu dabino sai ka tamna yalon, a haka zaka riƙa cin su a tare har ka cinye shi. Ma'ana zaka samu yalonka kana ci kana haɗa da dabino, kamar abin da muke so ku gane kenan. Haɗi ne mai daɗi mai kuma amfani ga jiki, baya ga wata illa. Shi dai dabino yana da zaƙi kuma yalo yana da ruwa a cikin shi. Baya da zaƙi, baya da bauri kuma baya da ɗaci. Ma'ana akwai kaɗan da ake samu masu ɗan ɗaci, amma akwai ɗata, kar ku manta akwai yalo yana taimakawa. Domin samun lafiyar jijiyoyi da gangar jiki shine amfaninsa na farko. Amfani na biyu shine lafiyar ƙoda. Amfani na uku shine ƙarfin jijiyoyin mazakuta ga ɗa namiji. Na huɗu yana maganin zafin ciki. Na biyar yana maganin zafin jiki da ciwon kai. Na shida yana maganin cututtukan daji, wato ko na kamar mai kansa kenan. Na bakwai domin samun fata mai lafiya da haske. Na takwas yana ƙara wa idanuwa haske da gani. Na tara yana ƙara wa mutum jin daɗi da jin ɗanɗanon abinci kowane iri ne. Ma'ana kamar iyayenmu dattawa wanda kamar taste ɗinsu, kun san as usual duk wanda ya kai shekara kamar 40 komai nasa yana sauka ne, jinka, ganinka, taste ɗinka da ƙarfin jikinka duk suna sauka. Zai taimaka maka matuƙa gaya ka samu wannan garkuwar. Na goma, cututtuka babbar hanyar waton colon disease kenan. Yana ƙara wa jiki ƙarfin yaƙi da cututtuka. Na 11. Na 12, abincin magani ne ga masu fama da sikila. Sannan yana rage hypertension da yawan damuwa. Na 14, yana maganin warin baki da kuma ulcer a cikin baki da fatar da ta yi kamar ɗan tanja. Wannan abu ne mai matuƙar amfani, a daure a gwada shi domin zai amfanar da ku matuƙa gaya. Kuma muna so mutum duk wanda ya karo da wannan bidiyo ya tura 'yan uwa da abokan arziki wajen sharing ɗinsu kamar ɓangaren sada zumunta haka, irin su TikTok, irin su WhatsApp da kuma Facebook da sauransu. Domin wannan abu ne mai matuƙar amfani, kuma in Allah ya yarda sadakatar jariya ce ga duk wanda ya tura kuma ya yi amfani da shi. Mun gode.